أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 17, 14 ko? Na'am, 14 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Septemba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da karatu a wannan masallaci mai albarka, karatun dai wannan littafi da muke ta karantawa, littafin Adda'u Waddawa. Muna shafi na 48, inda yake cewa: faslun, al-ma'asi tufawwitu kulla khairin ala sahibiha. Wato saɓo da ayyukan laifi su suke wato tafiyar da dukkan alherin da ke ga shi mai aikata alherin. Alherin da yake da shi, alherin zai neme shi ya rasa sakamakon saɓo wanda Allah maɗaukin sarki ya hane shi ya kuma ci gaba da aikatawa. To abin da zai biyo baya shu'umci ne, ba alheri ba. ومن فاته رفقة المؤمنين وحسن دفاع الله عنهم. Duk wanda abokantar muminai, ma'ana muminai su abokance shi, hakan ya kubuce mishi, wa husnu difa'illahi anhum, da kuma kyautata kariya da Allah ke musu, fa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Dama Allah shine ke ba da kariya ga duk wanda suka yi imani. To wanda hakan ya kubuce mishi, fatahu kullu khairin. Duk wanda ya rasa bayin Allah muminai tare da shi, ya kuma rasa kariya Allah a tare da shi, to fatahu kullu khairin, duk alheri ya kubuce mishi. Rattabahu Allah fi kitabihi ala al-iman, wanda Allah ya tabbatar ya jeranta su ba akan komai ba sai akan imani na gaskiya. Irin wayannan alherin, wa huwa nahwu mi'ati khasla, kusan ɗabi'u 100 ne. Kullu khasla minha khairu min ad-dunya wa ma fiha. Kowace ɗabi'a daga cikin wayannan ɗabi'un guda 100 wanda Allah dai ya zana su dan amfanan wanda suka yi imani, su kasance cikin kariyar Allah, su kasance cikin goyon baya da jibinta na muminai bayan Allah. To Allah sai da ya ambaci abubuwa har guda 100. Faminha, daga cikin ɗarin nan akwai al'ajrul azim, lada mai girma wanda babu inda ake samu sai ga waɗannan al'umma. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Allah zai ba muminai, ku dai haƙuri, da sannu Allah zai ba muminai lada mai girma. To kaga Allah ya alƙawarin muminai na wannan al'umma zai ba su sakamako mai gwaɓi da lada mai girma, ba don kowa ba, don imanin da suka yi. Wa minha, daga ciki, addafu anhum shururar duniya wal akhirah. Allah zai kare, zai kuma tunkuɗe musu sharrori, sharrin duniya da kuma sharrin lahira. Allah zai tunkuɗe musu. Shine aya da take faɗi a cikin Suratul Hajj don goyon bayan da Allah ke ma muminai, yace: inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah shi ke ba da kariya ga waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya. Wa minna, daga ciki kuma akwai istighfarul mala'ika hamalatul arshi lahum. Su mala'ikun ma wanda suke riƙe da al'arshin Allah, suke ɗauke da shi, za su dinga nema ma muminai da suke nan doron ƙasa gafara. Shine maɗaukakin sarki ya ce: allazina yahmiluna al'arsha, waɗannan da suke ɗauke da al'arshi.
Wa man haulahu, da kuma waɗanda suke gefen shi, da waɗannan da ke gefen al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tsarkake Allah tare da yin godiya a gare shi, wa yu'minuna bihi, kuma suna imani da shi, wa yastaghfiruna lillazina amanu, sannan suna nema ma waɗanda suka yi imani gafara. Dan abin babu dacewa sai an samu gafara Allah. In an samu gafara Allah ne aka dace. Wa minna, daga ciki akwai muwalatullahi lahum, cewa Allah madaukakin sarki yana goyon baya, yana jibinta, yana tare da waɗannan da suka yi imani. Wala yudhillu man walahu, wala yudhillu man walahu Allah. Duk wanda Allah ya jibince shi, Allah ke goyon bayan shi, Allah ke tare da shi, baya taɓa kaskanta, ba zai kaskanta ba. Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu waliyul ladina amanu. Allah shine masoyi, shine majibinci, shine mai ba da kariya, shine mai yin taimako, shine mai ɗaukaka waɗannan da suka yi imani. Amma su kafirai ba su da masoya, masoyan shi shine shedan, mai goyon bayan su shine shedan, goyon bayan da take cike da ƙarya. Wa minna, daga ciki kuma amruhu mala'ikatahu bi tathbitihim. Allah ya yi mala'iku umarni da cewa ku ƙarfafa muminai, ku tabbatar da su, ku sa musu wato dakewa. Wannan aikin yaya zai yiwu? Sai Allah ne ya sani. Ma'ana kasantuwar mala'iku na wurin, Allah ya turo su, sai Allah ya ba su irin wani abu. Wannan is spiritual, ta inda mumini zai ji dukiya ta dake, zuciyar shi ta daku, ba abin da yake jin tsoro, shauƙin gamuwa da Allah yake, fatan yayi shahada ma yake, baya shirin juyawa ko ya ruga da gudu, ya tsaya komin yawan kafirai. To ga ayan, idh yuhi rabbuka ila al mala'ika, lokacin da ka ambata sanda Ubangijinka ke yi ma mala'iku wahayi, anni ma'akum, cewa ya ku mala'iku, ba ƙarfin ku ba ne ba, ni ne nake tare da ku, ni ne ƙarfin. Mun fahimta ai ko? Ba ƙarfin mala'iku ba ne ba, ƙarfin Allah ne, ni ina tare da ku, in ji Allah. Kaka ɗauka mala'iku ma'abota ƙarfi ne, ƙarfin Allah ne. Kaka ɗauka wani ma'abocin wadata ko wani ma'abocin tagomashi ko wani ma'abocin iko ko wani ma'abocin ƙarfi daga gare shi ne, daga Allah ne. Yace saboda haka ina tare da ku, fasabbitu allazina amanu, ku tabbatar da waɗannan da suka yi imani. Ko mutane ba ganin suke bi shi sana ce wannan abun spiritual ne. Allah maɗaukin sarki shi ya san yanda zai yi ma mala'ikun su yi ma muminan. Sai dai kai waye gari ka ji baka jin tsoro, ka ga inda kafirai suke, ƙara gaba kake kana dosan wurin. Kaga wannan daga Allah ne maɗaukakin sarki. Wa minna, daga cikin haka, anna lahum ad-darajati inda rabbihim wal maghfirata war rizqal karim. Mu'minai na gaskiya suna da darajoji a wurin ubangijinsu da kuma samun wato gafara, shine rufin asiri. Duk wani abin da kai wanda za a ce kash, me yasa kai wannan, sai Allah ya lulluɓa maka asiri duniya da lahira. Shi yasa ba yi da kyau idan ka yi laifi ka zo kana ba da labari. Yawanci muka ji irin waɗanda suke wannan, mukan kwaba musu. Ka yi laifi, Allah ya rufa maka asiri, to ka bari tsakaninka da Allah, ka roki Allah yafiya. Idan ka roki Allah yafiya, Allah ya yafi maka kuma ya rufa maka asiri. Kuma a gobe kiyama ba za ka ga wannan aikin cikin takardanka ba, dan Allah ya yafi maka ya kuma kau da kai. Yafiyar Allah idan ya yi, ba a cewa ai kai ka aikata aiki iri kaza, illa iyaka dai an baka da na sani ne. Domin duk wanda ya yi aiki mara kyau har ya bar duniya, duk in ya tuna wannan aikin sai ya yi da na sani. Kuma wannan ita ce alama ta imani, da na sanin da zai yi, me yasa na aikata wannan aikin, na yi ma kaina tabo. Don wanda bai yi ba shi yana hankalin shi na kwance. Kaga wannan abin haka zai kasance. To Allah maɗaukakin sarki ya yi musu tanajin gafara da kuma arziki mai daraja, ma'ana arziki wanda yake tare da karrama su, tare da mutunta su. Duk Allah ya yi muminai haka. Wannan daga Allah ne. To shi yasa komin laifin da kake yi tsakaninka da Allah, ka tuba, kai da na sani, ka daina aikatawa, kai niyan ba za ka ƙara yi ba. Komin laifin da kake yi wanda ka cutar da bayan Allah, to lokaci bai ƙure ba.
Ka tuba, kai da na sani, kai niyyar ba za ka ƙara yi ba, kuma ka nemi yafiya wurin wanda ka cuce su. To idan ka yi haka, sai Allah zai yafe maka. Muna fahimta ai ko? Saboda haka yanzu ɓarayi da suke daji, da 'yan fashi da makami, da 'yan daba, da 'yan ta'adda, da duk maɓannata, ku tuba, ku daina yi, ku yi da na sani, ku yi niyan ba za ku ƙara yi a gaba ba, kuma lalle ne ku nemi yafiyan waɗanda kuka cutar da su. Allah zai karɓi tubanku. Musulmi ne ko 'yan uwanmu, mun tabbatar da haka, ba mu da hujjan kafurta ku. Kafurta ku yi wa Allah laifi ne, ko ba mu da hujjan in kun mutu mu ce wuta kuka yi, domin yin haka yi wa Allah shishigi ne. Amma in kun mutu a wannan hanyar, muna cewa al'amarinku na hannun Allah. In Allah Maɗaukakin sarki ya so ya yafe muku, in ko bai so ba zai yi muku azaba da ku da waɗanda laifinsu tsakaninsu da Allah ne kaɗai, wanda bai kai shirka ba. Wannan haka muke faɗi, sai dai muna cewa laifin da yake tsakaninka da Allah ne kaɗai, Allah zai iya yafe maka ta inda babu wani haƙƙi da ke tare da kai. Dama haƙƙin Allah ne, to Allah ya ɗauke nashi ya yafe maka. Amma haƙƙin wani sai ka biya. Haƙƙin wani sai ka biya shi a gaban Allah. In ka biya a nan duniya ka kuɓuta, idan baka biya ba, in an je gobe kiyama sai ka biya, sai an tuhume ka da shi. Idan ka kashe wani, sai an tuhume ka me yasa ka kashe shi. Zai ce a tambaye ka, kai da ka kashe shi, menene ne maka ka kashe ni? Kaga wannan akwai tashin hankali. Shi yasa wayannan barayi da kuke daji, wannan maganar tamu ku ji ta, ku tuba, ku daina yi, ku yi niyyar ba za ku ƙara yi ba. To idan kuka yi wannan, da a zauna lafiya, ku zama sanadiyan yaɗa zaman lafiya, ku daina yin ta'addanci. Idan da bindigu a hannunku, ku maida ma 'yan sanda ko ku maida ma sojoji, ku yi haka. Wannan in kun yi wannan, da yarda Allah subhanahu wataala za a zauna lafiya, ku kanku za ku zauna lafiya. Amma ku da kuke da makamai, mu da ba mu da makami muke cikin gari, saboda mun yadda an haramta da a riƙe, mun fi ku zaman lafiya, dan ba ku cikin zaman lafiya, ba ku cikin natsuwa. Kuma a haka za ku ta yi. Kuma in ba ku tuba, ƙarshen ku ba zai kyau ba. In dai ba ku tuba ba, sai kun tozarta, kuma ba za ku tsawon kwana ba, kuma kuɗin nan da kuke tara ba za ku ji daɗin su ba. Saboda haka mu yanzu nan da kuka gani muna ƙiyar aikin da kuke aikatawa ne, amma ba ku muke ƙi ba, don ku ƴan uwanmu ne musulmi. To amma aikin da ku cicciɓo kuke ƙi, muna ƙiyayya tare da wannan aikin. Ba kuma ba mu yarda da ƙabilanci ba, cewa wa ƙabilanci a matsayin mu Fulani muke, muna goyon bayan Fulani. Ƙarya ne wannan, babu gaskiya tare da wannan. Addinin Allah bai yarda da wannan, babu maganan Fulatanci. Maganan abin da ya shafi tsoron Allah da kuma kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala da kiyaye dokokin ƙasa wanda za a ba zauna lafiya, shine abin kallo a nan. Duk kuma wanda ya ce saboda shi yana ma da wata dama da zai hana, saboda yana ganin sun yi tarayya ta wajen ƙabila guda, yake ganin cewa shi ba zai bai kware musu baya ba, to ya ci gaba da yi, yana nan yana ji yana gani, wata ran damar da take hannun shi zai neme ta ya rasa, kuma Allah da sai Allah ya karɓe daman. Sannan kuma abin da ya zai je ya amsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya yi ta goma shi ga musulmi shine al-izza, buwaya. Buwayan nan ga Allah kaɗai take, da samun kariya ta inda ba a iya iskewa gare ka da ka wulaƙanta, muddin kana tare da Allah, muddin Allah ya tsaya maka, babu yanda aka iya da kai, sai dai a kalle ka a baka. Da zaran Allah ya kare ka, Allah ya tsare ka, Allah ya ce lokacin tafiyar ka bai ba, babu mai iya batar da kai, babu mai iya cutar da kai in Allah ya ce ba a iya cutar da kai din. Walillahi al'izza, saboda haka buwaya da gagara ga Allah yake shi kadai. Wali rasulihi, Allah ya sa wa manzon shi, Allah ya yi manzon shi ɗaukaka da daraja, wacce wannan ɗaukaka da daraja ne ake cin amfaninta a yau. Abubuwan duk da ka gani, irin ƙololuwar da ka ga an kai ta a technology a yau, Irin ko menene, a kwamfuta ne, a kayayyakin sufuri ne, kayayyakin sadarwa ne da sauran abubuwa. Wannan daraja ce ta wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake cinta a nan duniya. Manzannin duk da suka gabata ba su samu wannan ba, al'umma ba su samu wannan hutun ba, hutu na tafiyar ruwa, hutu na tafiya cikin iska da hutu na tafiya akan tudu. Ba a samu wannan sauƙin ba sai a irin wannan zamanin, da kuma hutu na abin da ya shafi sadarwa. Wannan daraja ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa wannan lokaci na annabta. Wani mu'mini, Allah ya sama wa mu'minai izza, sai dai in su suke jifa da izzan. Dalilin da yasa aka wulaƙanta saboda an yi jifa da izzan ne. Amma duk musulmin da ke riƙe da addini, yake riƙe da abin da Allah ya so, to Allah maɗaukin sarki ya sa mishi izza. Wanda yake jin tsoron Allah, yake jin tsoron kwanciyar kabari, yake jin tsoron tsayuwa a gobe kiyama ta inda za a yi mai lissafi ɗaya bayan ɗaya, to Allah ya gadar mishi da izza. Walakin almunafiqina la ya'lamun, sai dai munafikai ba su da irin wannan sanin. Wa minna, daga cikin abin da Allah ya yi tagomashi ga al'ummar musulmi shine ma'iyatullahi li ahli iman, cewa Allah yana tare da ma'abota imani a duk inda suke. A duk inda kake kana tare da Allah, muddin ka yadda ka tsarewa Allah addinin shi, kana yin kira zuwa ga addinin Allah, kana ɗaukaka addinin Allah, kana yin amfani da damar da kake da ita domin tallata addinin Allah, domin ɗauka addinin Allah, domin yaɗa addinin Allah, to kana tare da Allah a duk inda kake, kuma ba za ka tozarta ba. Wa anna Allah ma'al mu'minin, lalle ne Allah maɗaukakin sarki yana tare da muminai. Ka sani Allah yana tare da kai, nasara tana tare da kai, nasarar nan kuma daga Allah take shi kaɗai. Duk wani alheri yana wurin Allah, saboda haka Allah yana tare da kai. Ka roƙa ba ka roƙa ba, zai baka. Amma Allah yakan saka cikin damuwa dan yana so ya ji kiran da kake mishi, kira na gaskiya na kana kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minha, daga cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya mu'minai shine ar-rifa'a, ɗaukaka. Allah ya yi musulmi ɗaukaka fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira, waɗanda suka riƙi musuluncin riƙo na gaskiya, suka riƙe shi da kyau. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum, Allah zai ɗaukaka waɗanda suka yi imani daga cikin ku, wallazina utul ilma darajat, Allah kuma zai ɗaukaka waɗannan da aka baiwa ilimi da darajoji. Idan Allah ya maka ilimi, kada ka wulakantar da ilimi, ka zama kamar jikakken tsumma. Shi yasa har yanzu da saura, wannan sauran ne dalilin da yasa ake ganin cewa ma'abota ilimi karkatacciyar kuka ce, a iya taka a hauta ko ina. To wannan dole ne duk ma'abocin ilimi ya yi proving mutane wrong, cewa ba daidai ba ne ba. Ma'abocin ilimi ya fi gaban wulakanci. Kakka yadda ka wulakanta kanka, ka yarda da abin da Allah ya raba ya baka. Kuma idan ka ga za a keta alfarma addini, ka tsaya tsayin daka, kakka ba da wannan daman. Kada ka zama malami limami a anguwa, kai ake aika ka je ka yi sayayya, ka so soft drink ko wani abu makamancin haka. Kana ma abocin ilimi, kana limami, ana aikenka ko ana daka maka tsawa. Kakka yarda da wannan, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba. Kakka yarda da wannan. Kada ka yarda kana limami, kana ma abocin ilimi, ka je gidan wani mutum ka mai lesson. Idan yana son lesson ɗin, ya kawo 'ya'yan wurinka. Ilimi biyo shi ake, ilimi bai bi. Mun gode Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Tun da nake ban taɓa zuwa gidan wani mutum na karantar da 'ya'yan shi ba, sai dai ya kawo su makaranta in karantar da su a can. To jama'a, ku yi ƙoƙari ku koyi da haka. Dan ya noma, saboda rashin ilimi wasu za su ɗauka ma duk malamai da suke jin ake bi, kamar malamai da suke karanta, sai su ɗauka ya haka malaman ma suke. Ba daidai ba ne ba. Ka dinga ɗaukan jikinka kana zuwa gidan masu kuɗi kana koyar da 'ya'yansu, su kawo 'ya'yan gidanka ka koyar da su a can, ko a yi mahaɗa a wani wuri a koyar da su a nan. Shine abin da ya fi kamata. Ba daidai ne kana malami ba a ce Alhaji ya zo, da kai za a tafi a sauke kaya.
Ya zo ya dawo da mota da kai za a tafi a sauke kaya, ba daidai ba ne ba wannan. Ilimi ya fi gaban wasa, saboda haka wajibi ne a tsare mai ilimi darajar shi. Wa minna, daga cikin haka, ita'uhum kiflaini min rahmatihi. Allah Maɗaukakin sarki ya ba wato ita wannan al'umma, ma'ana ya ba muminai, muminai na gaskiya, wato tagomashi daga rahamar shi. Wa yutawuhum nuran yamshuna bihi, Allah kuma ya ba su haske wanda suke tafiya tare da shi. Wa maghfirata dhunubihim, kuma Allah ya ba su wato yayewa da kawar da zunubansu, cewa za a yafe musu baki ɗaya. Kaga wannan ba ƙaramin cin nasara ba ne ba. Wa minna, daga cikin haka akwai alwud, soyayya, alladhi yaj'aluhu subhanahu lahum, wanda tsarkakakken sarki ke sa musu. Wa huwa annahu yuhibbuhum, cewa Allah yana son su, wa yuhabbibuhum ila mala'ikatihi wa anbiya'ihi wa ibadihi salihin, kuma Allah yana sa mala'iku da annabawa da nagartattun bayan Allah su so su wa'annan muminan. Wannan Allah maɗaukin sarki haka ya kasance yake yi. Matuƙar ka tsaya ka kare dokokin Allah, ka kare hanyar Allah, abinda za ka samu kenan na ni'ima. Ni'ima ta soyayyar Allah, soyayyar mala'iku, soyayyar annabawa da soyayyar sauran bayan Allah na gari, ba dan kawai ba, dan aikin da ka kasance kake yi wanda yake aiki mai tsafta. Wani na daga cikin abin da Allah ke yi ma muminai na gaskiya, amanuhum min al-khawfi, wato amintar da su daga tsoro. Yawma yashtaddu al-khawf, ranan da tsoron ya tsananta, sai Allah ya amintar da su su kuɓuta daga wannan tsoron. Faman amana, duk wanda ya yi imani, imani na gaskiya, wa aslaha, ya kuma gyara aiki, fala khawfun alaihim, wannan babu wani tsoro da ake ji musu, wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki ba. Wannan ni'ima ce da Allah ya muminai. Wa minna, daga ciki, annahumul mun'amu alaihim, sune wa'anda aka yi musu ni'ima, alladhina umirna an nas'alahu an yahdiyana ila siratihim, irin wa'annan da Allah ya mana umarni cewa mu roki Allah ya yi mana ni'ima, ya shiryar da mu zuwa ga tafarkin su, inda Allah yake cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Allah ya yi umarni cewa ka roƙi Allah, ya Allah ka shirya da mu hanya wacce take babu karkata a tare da ita, hanya waɗanda kai wa ni'ima. Su waye Allah ya wa ni'ima? Su ne waɗanda suka yi imani da Allah, imani na gaskiya. Wannan ko ana son mu dinga irin wannan addu'an fi kulli yawmin, a kowane yini, wa lailatin, a kowane dare, 17 marra, sai 17. Mu ƙirga mu gani: rako'i masu hurhudu uku, 12. Rako'o'i mai raka'a da take da biyu kawai, kaga an haɗa kenan 14. Sai kuma raka'a mai uku, kaga an haɗa 17. Duk musulmi dole wayannan, dole karanta Fatiha ga wannan adadin. Duk musulmi dole rako'i a kullum raka'a 17, bacin sallolin nafila. Wani na daga ciki annal qur'ana innama huwa hudan lahum wa shifa. Alqur'ani ga su waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, shiriya ne gare su kuma waraka ne shi. Madaukakin sarki ce, kulka ce ya kai wannan annabi mai daraja, huwa lillazina amanu, shi wannan alqur'ani ga waɗannan da suka yi imani hudan, shiriya ne a gare su, wa shifa, kuma waraka ne ga duk abin da yake na ciwon wata. Duk wani abu da ake ce ma ciwo wanda ke kassara mutum, ya raba mutum da imani, to sun samu waraka wanda ya warkar da su daga haka. Wallazina la yu'minuna, wa'annan ku da ba su yi imani da Allah ba, fi azanihim waqrun, a cikin wato kunnuwansu akwai wani irin wato nauyi wanda aka sa wanda zai hana ratsawa alheri cikin zuciya. Wa huwa alaihim ma'ama, kuma sai wannan Qur'ani ya zama makanta ne a gare su. Ula'ika, wa'annan, yunadawna min makanin ba'id, ba za a kira su daga kusa ba, daga nesa za a kira su. Ma'ana wannan alama ce ta taɓewarsu. Wal maqsud, manufa, anna al-iman sababun jalibun li kulli khair.
Imani shine dalilin da ke jawo dukkanin alkhairi. Wa kullu khairin fi dunya wal akhirah, duk wani alheri da ke nan duniya da lahira, fa sababuhu al iman, dalilin wannan alherin imani ne. Duk alherin da ka gan shi a duniya da duk alherin da aka ambata za a tara a lahira, irin wanda ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai kuma taba ɗarsowa a tunani irin na mutum ba, to dalilin samuwar haka ba komai ba ne ba sai yin imani da Allah, miƙa wuya zuwa ga Allah shine ke kawo haka. Wa kullu sharrin fi dunya wal akhirah, duk sharrin da ke duniya da lahira, fa sababuhu, dalilin wannan sharrin da kaga ya tsira a duniya da kuma dalilin wannan sharrin da zai tsira a lahira, ba komai ba ne ba sai rashin imani. Rashin imani shi ya kawo. Saboda haka sai a kiyaye, duk bala'in da kaga ake shiga cikin shi ba komai ba ne ba rashin imani ne, raunin imani ne, da rashin imanin ma baki ɗaya shi ya kawo. Fa kaifa yahunu ala al-abdi an yartakiba shay'an yukhrijuhu an da'irati al-iman? To ta yaya zai wa bawa sauƙi da ya aikata wani abun da zai fitar da shi daga zagayen imani? Bawa za ka samu haka da sauƙi a gare ka? Shine ta inda za a dinga kiran wani Allah, ana bautan wani Allah. Za a dinga kiran wani Allah domin ya biya buƙata. Za a dinga kiran wani Allah in an shiga cikin kunci na ana so a yaye kuncin. Za a dinga kiran wani Allah in an shiga cikin wani yanayi na ana bukatan a samu taimako na abin da zai jawo amfani. To wannan kaga ba komai ba ne ba sai wannan bala'i da aka ji. Wa yahulu bainahu wa baina, kuma abin da zai sha makance tsakanin bawa da imani kenan. Walakin sai dai la yakhruju min da'irati umumil muslimin, bai fita daga zagayen wato musulmi. Wanda ya zamanto cewa yana ganin abu mai sauƙi ne da ya aikata wani abun da yake ai yana ganin ba komai, duk da bai fita daga cikin musulunci ba, to amma dai an samu rauni. Fa in istamarra ala dhunubi, idan bawa ya ci gaba da aikata zunubai baya ko jin gezau, wa asarra alaiha, ya doge, khifa alaihi, ana ji mai tsoro, an yarina ala qalbihi, wannan abun yayi tsatsa ya samu mazauni a zuciyar shi, wa yukhrijuhu anil islam bil kulliya, ya ma fidda shi daga musulunci baki ɗaya. Wato idan aikin ɓannar ta yawa za a iya kaiwa ga wannan mataki. Wa min huna, daga nan ne ishadda khawfu salaf, tsoron magabata ya tsananta, kama qala ba'dhum, kamar yanda wasu daga cikin suka ce, antum takhafuna dhunuba, ku kuna jin tsoron zunubai, wa ana akhafu al-kufra, ni kuma kafirci nake jin tsoro. Antum takhafuna dhunub, ko zunubin kuke jin tsoro, ni kuma tsoron kafirci nake dan kada a kai ga fadawa cikin kafirci. Kaga wannan masifa ce wacce take ba ya kankanuwa ba, mai girma. Amma ga yanayin mutanen Najeriya kamar ba sa jin tsoron zunubi, ballantana har su ji tsoron kada a kai ga fadawa cikin kafirci. Abin da ya nuna maka haka shine wato ƙarfafa aikin ɓanna. Shi kanshi zai nuna maka haka, yanda ake ƙarfafa aikin ɓanna. Mutum zai mutu yana ɓanna, amma ana nema mai mafita, wanda ga gargaɗi an yi. Daga cikin gargaɗin da aka yi, ayyuka irin na ɓanna akwai wanda in sun kai wannan ƙololuwarsu, to in mutum ma ya mutu yana yi, ba a son mutanen kirki da su yi mishi sallah, ta inda wani wanda ke yi zai daina yi. To amma sai ka dinga jin mutane mai yin wannan aikin har ma ana ganin shi hero ne, ana jinjina mishi. To kaga ko dole abubuwa su lalace. Shi yasa wasu ma za su ga abu ne mai kyau, ko sai a samu maɓannaci ya mutu wanda ya kashe mutane, ya aikata ɓanna, har wasu ma sai su ce an yi asarar rasa shi, don saboda yana taka wata rawar gani, ko abun alfahari ne a gare mu, abun alfahari ga ɗan ta'adda, abun alfahari ga wanda yake kisa, abun alfahari ga wanda yake cin zarafin mutane, ya ƙwace musu kaya ba daman kai magana, wa ya zama abun alfahari, wa ya zama hero ne.
Kaga nan gaba ana training ɗin wasu ne su ma su zo su yi. Ko kaga cewa da malami ne za a shiga za a yi aiki, duk da cewa malamin yana da kyakkyawan manufa, ba kuɗi yake nema ba, shi dai abin da bai so ana ma mata fyaɗe, ana zuwa wurin uba a ce ‘yarka ka kawo ta daji, ko a ɗauki ‘yar a tafi da ita a ce lokaci kaza in an gama ka zo ka ɗauka. Ana ce mace in za ta yi fitsari sai dai ta yi a roba, bayan fitsarin ya taru ta ajiye, in ta ji kishi ta sha, don ba za a kawo mata ruwa ba. Iya tsare tan da za a yi da fyaɗe da ake musu, da waɗanda za a ba wuƙa a ce yanka wannan, shi ma wancan a bashi a ce yanka wannan. To shi yasa su irin waɗannan da yanda za a zo a ƙona mutane, a ƙona abin da suka shuka, a yi abubuwa na ɓanna iri-iri. Kuma abin da ake zato kariya misali, shi ya sanya abin da ake tunani, to ina ma maganan sulhu, ai ba faɗa ake yi ba. Shi kanshi mutanen gari sun san cewa suna jin tsoro, don duk wanda babu makami a hannun shi ai mace ne, ko soja ne kuwa, ko waye mace ne shi. To shi yasa a ƙa'idar ƙasa aka ce haka ake so mutane su zauna ba makami a hannunsu. Wanda aka musu training a ko ina ya kama suna yawo da makami. In ma sallah ta kama su da makamin za su shiga, in wanka za su shiga da shi za su tafi, in ba haya za su yi da shi za su tafi, ba sa sakaci da shi. In ma bacci suke yana nan a tare da su. Kuma inda za ka kwatanta ka zo ka ja, za ga firgigi zai farka. Su aka yi training na su riƙe makami, kuma an horar da su ba sa harbawa sai an musu izini. To su ne ya halatta su riƙe makami, amma duk wanda ba su ba sai an binciki yaya kwakwalwar shi take, yaya maganan, bai da wani alama na ta'addanci, ba a taɓa samun shi da wani. Akwai ƙa'idoji da ake bi, in ya cika su shine za a ce to an yadda, in ya nema a ce an yadda da ka riƙe bindiga, bindigan ma iri kaza, an yadda da ka riƙe ka aje, kuma ga takarda, ta inda ma an zo bincike an gani da takarda to ya sha. To kaga, to a ina kai wannan malami, a ina ka samo cewa a je a yi sulhu da mutanen can a ci gaba da barinsu da makami su ci gaba da yawo da shi? A ina ka samu? A wani wurin ka samu cewa a ba su da makami? Kuma akwai wanda ya isa ya ba su kuɗin da suka saba samu? Kana da yaƙinin cewa in sun daina samun wannan kuɗin za su ƙyale? Ba za su daina ba. Sun daina samun kuɗin don ba za a iya ba su ba, dole su koma ruwa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma wannan ƙasa duk wani ƙarfin da ake tunani, ƙarfi na 'yan sanda, ƙarfi na sojoji, ƙarfi na dukkan jami'an da aka yi musu training. Ƙasashen waje suna zuwa nan su training ɗin 'yan sanda, suna zuwa nan su training ɗin soja. Duka ƙasashen duniya, ba wai wasu ke batu ba, duka ƙasashen duniya suna zuwa nan ƙasan don su koyi training daga wannan ƙwarewa ta ƙasar mu a ɓangaren soja, a ɓangaren police da kuma dukkan sauran jami'ai duk da akwai. Saboda ka duk wani abun da ake so a sani na ɓanna abu ne mai sauƙi, kai dai da yake ba aikin ka ba ne ba, amma duk wata ɓannar da take faruwa, ƙarama da babba, an santa, an san a inda ake yi, an san yadda za a magance ta, an san yadda za a binciko ta, an san dukkanin komai. To amma wasu mutane ne da ya zamanto cewa abin da ke cikin takarda suka aje, suka komo tunda sun samu dama sai suke yin aiki da sarrai, su ne suka jagwalgwala ƙasan, ƙasar ta koma ta riɓe. To bai kamata kai malami ka shigo cikin wannan layin ayi da kai ba, ka nisanci wannan hanya, wannan ba layin ka ba ne ba. Mu koma yin amfani da makamin da zai kawar da waɗannan miyagun ɓarayi da ke daji, da duk 'yan ta'adda, da duk 'yan tada zaune tsaye. Mu koma babu abin da ke tsorata su sai Allah, tunda kowa ya sani cewa inda da dama da ba wanda zai bai mutu, inda da dama. To babu abin da ya gagari kowa sai Allah, babu kuma wanda zai iya sai Allah. To mu komo mu nema aure shi, mu koma mu laluba abin da yake so, shine abin da ya wajaba a kanmu. Kuma mu komo su wa'annan gurɓatattu daga cikin jami'an gwamnati, daga cikin jami'an tsaro, daga cikin mutanen gari, mu komo mu haɗa su da Allah. In mun haɗa su da Allah, Allah zai gwara kansu, Allah zai tona musu asiri. Wani ma ta iya yiwa in ba a ci da shi abin da ya gano sai ya zo ya fallasa.
Duk abu haka ne, domin yanzu zai yi, domin akwai waɗanda sun nemi a ci da su sai ba a tafi da su ba, sai suka san wasu sirri, yanzu kuma suka zo suke fallasawa. Duk abu ne mai sauƙi. Allah na da hanyoyin da zai bayyana komai. Kuma Allah kamar yadda yake da hanyoyin da zai bayyana komai ya musu tsirara, yana da hanyoyin da zai magance komai, da inda zai kore su shi da kansu, ya isan mana daga yaƙin. Wannan su ne wato abubuwan da ya kamata mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne ya fi ƙarfin kowa. Duk abinka Allah ya fi ƙarfinka, ka yadda ko baka yadda ba. To kaga idan mutum ya tsaya haka, shikenan an samu kuɓuta. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Allah ya sa mu dace yan uwa. Malam yake cewa wa yahulu walakin fa in istam. To yau mun kai ƙarshe kenan ko muna da shirin wato tsayawa, sai fasali na gaba, faslun, rabewa, al-ma'asi tud'ifu sayral qalbi ila Allah. Wato ayyukan sabo da ayyukan zunubai da ayyukan ɓanna suna raunana tafiyar da zuciya ke yi zuwa ga Allah. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani cewa zuciyarka tafiya ce a gabanta wanda ya kamata ka nemi guziri don isa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To in ka yarda saɓo ya maka katutu, ya maka dabaibayi, to za su gurɓata hanyar za ta gagare ka bi, sai ka rasa bin hanyar Allah ka komo bin hanyar shedan. Dan hanyar Allah sai ya zamanto cewa su wayannan zunuban duk sai su watsa kaya, sai ya zama ba daman ka bi. Can kuma sai a yi titi sambel, titin shedan, shikenan kai ta hawa, kaga kenan an halaka kenan. Wannan ukuba ce mai girma. Yace wa min uqubati, daga cikin uban zunubai, annaha tudaifu sayral qalbi ila Allah wa daril akhirah, suna rawana da tafiyar zuciya zuwa ga Allah da kuma tafiyar zuciya zuwa ga gidan lahira. Aw tu'awwiquhu, ko a kawo wani hindrance, wa tuqifu, ko su tsayar da shi, wa tu'tiluhu an sayri, ko su hana ma tafiyan. Fala tad'uhu, ba su barin shi, yaqtu, yayi zambiya, ila Allah, zuwa ga Allah, khatwatan, zambiya. Hada wannan in lam taruddahu an wijhatihi ila wara'ihi, in ma ba su mai da shi baya ba, daga inda suke tafiya sai kawai a juyo da fuskan a dawo da shi baya. Fa dhanbu, zunubi, ya hajibu wasila, shi ke sha makance mai sadarwa, wa yaqta'u sa'ira, shi ke yanke mai tafiya, wa yunakkisu taliba, shi ke gurguntar da mai nema. Wal qalbu, zuciya, inna ma yasiru ila Allah bi quwwatihi, zuciya na tafiya ne zuwa ga Allah da ƙarfinta. Fa idza marida bi dhunubi, idan zuciya ta samu rashin lafiya sakamakon zunubai, da'ufat tilkal quwwa allati tusayyiruhu, wannan ƙarfin da ke motsa zuciyar zuwa ga Allah sai ta yi rauni, ya zamanto cewa ba ta iya yunƙuri. Fa in zalat bil kulliya, idan wannan ƙarfin gaba ɗaya gushe, in qata anillahi inqita'an yas'ubu tadarukuhu, sai ya zamanto ya yanke a tsakanin shi da Allah, yanke wanda yana da wuya ya dawo ya ci gaba. Wallahu musta'anu, Allah ne dai kawai abin a nemi taimakon shi. To muna roƙon Allah ya taimake mu. Fa dhanbu, zunubi, imma an yumita alqalba, imma dai ya kashe zuciya shi zunubi, ko dai ya kashe zuciya, aw yumarriduhu, ko ya sa ma, aw yumriduhu, ko ya sa ma zuciyar rashin lafiya, maradan makhufan, rashin lafiya mai ban tsoro, aw yud'ifu quwwatahu, ko ya raunana ƙarfin zuciyan. Wala budda, ba makawa ne sai an sami irin haka. Hatta yantahiya ba'fuhu ila al-ashiya'i thamaniya, har raunin shi ya tike zuwa ga abubuwan nan takwas, allati ista'adha minha an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa'inda wayannan abubuwa guda takwas manzon Allah ya nemi Allah ya tsire shi daga su. Wahiya, su ne alhammi, damuwa, wal hazan, da bakin ciki, wal ajiz, da gajiyawa, wal kasal, da kasala, lalaci kenan, wal bukhul, da rowa. In dai aka ce mutum zuciyar shi bata iya kuɓuta daga rowa ba, to ya za a yi ya bayar da taimakon da zai amfani shi duniya da lahira? Kaga rowa za ta hana mishi. Kuma in dai mutum ya zama malalaci, ba zai iya sallah asuba cikin jami'i ba, ba zai iya sallah isha cikin jami'i ba. Za ga kullum sai an gama sallah zai zo ya yi sallah. Wani abin mamaki za ka gani, Za mu faɗa inda masu yi sai su daina. Akwai wasu mutane da yawanci in muka zo sallan asuba kullum a baya nake ganin su, kullum sai sun rama sallah. Mun tsawaita sallah, ba mu tsawaita sallah ba, sai sun rama. Mun yi jinkiri, ba mu yi jinkiri ba, sai sun rama. Allah ya sa wannan zancen ya kai gare ku, in kun ji sai ku gyara. Dama mu misali liman ne, ni bana tsoron kowa, kowa ya kai. Za mu gaya maka magana, amma ba mu tura ta ba, mu ce Ahmad ko Ibrahim ba. Ka dai ji, in kana cikin su sai ka gyara. To haka abin yake. Duk yanda za abin ya ban mamaki, ce to ko dan ba mu ja dogo sura ba ce ba za a ja dogo sura, ana nan a baya za ka gansu. Sai an gama sallar su taho su yi, ko sun taho ba su samu komai ba. Warjubun, da tsoro. Ya za a yi mai tsoro ya faɗin abin da zai sa mutane su shiryu? Tsoro da yawa shi ke hana faɗin gaskiya. Tsoro bala'i ne, tsoro masifa ne. Wa bala'id da kuma ƙarfin bashi, in bashi ya mutum takatutu. Mun gane ai ko? Manzon Allah ya nemi tsari daga wato ghalabatul rijal, a ce kenan wasu maza su rinjaye ka. Yana daga cikin ghalabatul rijal waɗannan barayi da suke daji, a ce sun taushe ka, sun danne ka, sun makure ka, to ka nemi Allah tsari. Wa bala idaini, ko ƙarfin daini, ƙarfin bashi ya tauye ka, ka nemi Allah daga ya maka tsari. Wal jubn, ko tsoro ya zamanto ta inda baka kataɓus, baka iya ko motsi, ka nemi Allah ya tsare ka. Wal bukhlu, da rowa, ka nemi Allah ya tsare ka, dan zuciyarka in mutum mai rowa ne babu yanda za a yi ya samu alheri, domin dukiya yana nan yana ta ɓoyewa, kuma sharrin mai rowa dukiya yana tara ma wasu ne su za su ci, shi kuma ya je ya amsa. Kamar mutumin da ke cin naman mutane ne, shi kuma sharrin shi yana yin aiki ne amma wasu yake wa. Da kasala, kamar yadda aka ji na faɗi, yana ji ana kiran sallah amma yana nan a kwance, yana ji ana tada iƙama amma yana nan a kwance, har sai an gama sannan ya taso. In ya taso cikin ɓacin rai, dan shi ɗan abin da ya mai kinin, cikin ɓacin rai, cikin damuwa, sai ya zo ya yi kaf kaf kaf, nan da nan ya gama. Ka nemi Allah ya tsare ka, Allah ya tsare ka daga gajiyawa. Dan Najeriya ko zai fahimci me ake cewa gajiyawa. Mun fahimta ko? Wani ne aka ce sanda ya fara aiki a 1983, babban ma'aikaci ne, sai zama abin da yake ɗauka na albashi, ina jin kowa ke cewa naira 500. A daidai lokacin da aka yi lissafinta da dala ta Amurka, sai kama ita kuma a dala 700 yake samu. To yanzu da ya bar aiki ana biyan shi kusan naira 180,000, kaga dala 500 kenan ko? A fanshin shi ana bin shi. Sai ya zamanto cewa yanzu wannan kuɗin da yake samu a can wancan shekarun, kusan shekara 40, yanzu baya suka dawo. Shi yasa kaga rayuwar ta rikice mana. Da an kai lissafin abin da kake amfani da shi, za ga an kwatanta da dalan Amurka, kuma rayuwa gaba ɗaya ta shafi wannan dalan ne, domin duk abubuwa shigo da su ake, kaɗan ne wanda muke da su. To shi yasa rayuwar mu ta shafi hakan ne. Sai ka ga cewa yanzu a asara muke, duk abin da zaka saya wa wayyo Allah ake. To amma an ka roƙi Allah, sai Allah ya tsare ka daga gajiyawa. Allah ya sa ba za mu gajiya ba, Allah ya ba mu iko na ci gaba da wayannan abubuwa da muke a kai. Za mu tsaya nan jama'a, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba da wannan karatu, in Allah ya kai mu gobe insha Allah.